المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Lahadi 2 ga watan Zulhijja, shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan tara, shekara ta 2016 miladiya. Wannan shine darasinmu na uku a cikin Kitabul Hudud. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب السارق حين يسرق. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا فضيل بن غزوان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن.
Imam Bukhari ya ce babu sariku ko babu sariki hina ya sirka. Ma'ana ya ce mama haza bab, an hazzafa babin haza ne. Ma'ana haza bab asarik hina ya sirk, babu mudaf sarik mudaf ilayhi ne. Yake cewa hukuncin da zai zo yayin da barawo yake sata, ya doki annunsa zai sata kayan, lokacin da ya mika annun zai sata ko zai doki kaya ba nasa ba, wani irin hali ike ciki, ko an gan shi ko ba a gan shi ba, madama ya mika annunsa zai doki kayan wani, to shine babu asarik hina yasir, yayin satan wace irin hali ke ciki a wurin Allah. Shi na abin da yake so ya ce da kai. Shi ya ce hadasani Amr bin Ali, hadasana Abdullahi bin Dawud, hadasana Fudail ibn Ghazwan, an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min. Wannan shine saƙon Ibn Abbas ya ce an rawaito waje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce la yazni azani, mazinaci ba zai yi zina ba lokacin da yake zina, hina yazni wa huwa mu'min, lokacin da yake zina, lokacin da yake sharaf yake zina, to wannan lokacin an ɗauke masa imaninsa. Mana la yazni azani, mazinaci ba zai yi zina ba shi dai hina yazni, yayin da yake zinan, wa huwa mumin, shi ba mumin ba, ma'ana an ɗauki siffan mumin taka a gare shi, ma'ana lokacin da yake zina ina halin wani halin da an ɗauke masa imaninsa. Shi ce wala yasirku sarik hina yasirku huwa mumin, yayin da barawo ya ɗauki annunsa zai ɗauki kayan mutane, sannan wannan lokacin ba mumin ba, na an ɗauki imaninsa yayin da yake mubashar wannan aikin. Kuna gane karatun kuwa? Yayin mutum da ike sata, lokacin da ya mika hannun zai sata kayan, to an ɗauke masa imani, shi ya gama sata za a dawo da shi. Haka ne yayin da mutum yake zina za a ɗauke masa imanin shi bayan ya gama. Na fatan gane. To a nan ne khawarij suke cewa mai laifi kafiri ne. Su a zahiri haka ke bi, ce gashi manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mazinaci an doke masa imani, shi ke na kafiri ne. To.
To agun su kafiri ne. Haka ne barawo kafiri ne. To su bas da malamai. Tun asalin hawarijawa bas da malamai. Saboda haka sun kafirta wasu sahabai. Don haka suka kafirta sahabai, to wurin wa zaka doki yaji ne? To su hawarijawa haka suke. Wanda zaka yake da mutunci ka ruwaito a ji sagunsa, to ka kafirta shi. Abin da ya sami shi'a kenan. Sun kafirta sahabai shi dan yasira. To a wurin wa za ya ji ne? Kuma lokacin manzala ba a fi wani dan shi'a ba. Lokacin Abubakar ba a fi dan shi'a ba. Lokacin Umar ba dan shi'a ba, ban shi'a baya duniyan. Lokacin Shena Usman babu dan shi'a. Lokacin Shena Ali aka samu hawarijawa, lokacin ma ba dan shi'a. Kuna ce kuna son sandiga baya aka farke. To shi kuka kafirta wanda suke gindin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don ina za ku yaji ne? Hawarijawa kuma su suna cika almajir Sayyidina Ali, suna nuna cewa suna son sa. Daga baya da Sayyidina Ali ya sai akan gaskiya sun ce ya kauce. Saboda me zai yarda a sulhu fagen yaki? Namiji ci gaba ke yi a karasa su. To shi kuma ya san menene Allah. Sayyidina Ali ya san menene Allah, ya san menene zuba da gini. Sun yi ba daidai ba ne Mu'awiya radiyallahu anhu da mutanensa sun yi ikitadi, sun kuskure lokacin da sun ce sun daina ya daina. Sun ce don ya daina. Shi an karasa su. Ba man gara kar ba ikitadi ba ne. Daga Sayyidina Ali sai suka farke suka fita. A nan suka yaki Sayyidina Ali yaki na tashi hankali. Duk mace man tana tare da Sayyidina Ali in tana ciki sha a farke cikinta a duba komai a cika kashi saboda zafin kin Sayyidina Ali. To amma duk da aka Sayyidina Ali bai kafirta su ba. To amma su sun ɗauki Sayyidina Ali da wanda ke bi su arna ne. Dama dan bid'a kinni ba abin da ya sani shi kafirce mutane. A gani abin da suke akwai kenan. Duk wanda kake gan bakin sa wani kafiri ne, wani kafiri ne, to ba ji ne ke yi ba. Sayyidina Ali lokacin da ya tura Ibn Abbas ije tattauna da su, ya ce kar ka tattauna da su aya da Qur'ani ba za su fahimta ba, ba ahalinsa ba ne. Kaga ya ce la yazni azani hina yazni wa huwa mu'min. To shi doki wannan hadisin ba yanda za a yi mutum izini zama mumini. Ndo in ba su da malamai shi sa dole a fassara wannan. Hadisin ya kai da lokacin kuma babu narko ne yayin da yake zinan aka ce ba bayan ya gama ba, kuma yayin da yake sata lokacin da aka ɗauke imanin, yayin da yake kuma yake shan giya karatu zai zo aka ɗauke masa imani. To amma su ba sa karatun, ba su da malamai. Shi san suna nan inda sun fara hawariji ko shi'a, shi'a suna da kungiyoyi ba iyaka, a tarabuwa, a tarabuwa, saboda ba yadda za a kauce suna manzala ba za a raba ba sallallahu alaihi wasallam. Shan rarrabu ba yadda za a yi shan rarrabu an kauce hanya. To abin da suka ɗauka kenan. To karatun ba haka yake ba. Farko dai narko ne. Na biyu abin da ake nufi a nan yayin sata na ɗauke masa imani sai a kafin a dawo masa imani. To kuma da suna da hankali, ai jiya mun yi karatu da ake mutum da ake kira ibn abin nan Nu'ayman ko Abu Himar, waƙa laka ba shi Himar. Ai bayan an zane shi ya shagiyan wani na tsine masa, manzo Allah ya ce kara tsine masa. Manzo Allah ya ce wallahi na san cewa yana son Allah da manzonsa. Allah rai so manzo Allah ya. To amma an ɗauki masa iman lokacin da yake shan giya. To wani aya yake fassara wani aya, wani hadisi yake fassara wani hadisi. Amma duk mutum da zai ɗauki sabagin nassin Qur'ani ya saya kai ko hadisi bashi da malami zai asara. Na fatan gane. To kaga nan haka suka sayawa cewa barawo kafiri ne, mazinaci kafiri ne. Ta ina za ta fi? To wannan shi ake ciki har yanzu kuke ganin ake ta kashe mutane. Wannan ake ta kashe muna waɗannan irin akidan ne. Na.
باب لعن السارق إذا لم يسمى. قال حدثنا عمر بن حفص عن بن غياث قال حدثني أبي قال حدثنا الأعمش قال سمعت أبا صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده، ويسرق الحبل فتقطع يده. قال الأعمش: كانوا يرون أنه بيض الحديد والحبل، كانوا يرون أنه منها ما يسوى دراهم.
Ma yasa ma yusawi.
ما يساوي دراهم.
Kuma wal hablu mustaqilla ne ka hada karatun annahu baydul hadid asana.
أنه بيض الحديد.
To wal hablu.
والحبل.
A'a, wal hablu jumla.
نعم، والحبل كانوا يرون أنه منها ما يساوي دراهم.
Wannan haka yake. Ma yusawi dai naku mai ma yusawi dai ku gyara naku. Ya ce babu la'ani sarik iza lam yusamma. Ya ce barawo inda an sata abu za a ce an tsine ma barayi da ba ambace kowa ba, ba ayyana mutum ba, la ba sa bihi. Ka Allah ya tsine ma barayi, wannan abu ne kasuwa ne, sharabi hana Allah ya tsine ma barayi ba laifi, Allah ya tsine mazinata, wannan baka ambace kowa ba laifi, tunda suna lalace kasa, suna fasada a ban kasa, a jumlace ba laifi. Domin an maka wani sata, in baka yi sa ba kai ma shi ka mutu, shan sace ka kai ma. To wannan da hushi ka ci Allah ya sine ma barayi ko Allah ya la'anci mazinata, wannan ba komai. Amma ba a suka ayyana ko barawo nan kama shi ka kalle shi ka ce Allah ya tsine ma, sharabe yadda ba. Barawo nan kama shi ba da maka tsine shi muayyane. Kaga aji ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kana tsine masa lana zai canja. Kafirai ma kafirai Makka wanda suka zance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana kununu yana ce Allah ka tsine wani, Allah ya ce laysa laka bin amr shay, rabu da su, ka ƙyale su. A cikin su akwai wanda zai imani, kuma haka aka yi. Daga baya a cikin su akwai wanda suka yi imani suke ƙauna shugaban talikai. Kus kafirai kenan, an daina a sa sunan su a ringa tsine masu, amma a jumlace za a iya tsine masu. Na fata kuna gane. Ina masu ayyana kira sunaye su kafirce su. Duk irin waɗannan rashin karatu ne jama'a. Kuna ganin karatu na nan yanzu. Yake cewa hadasana Umar bin Hafs ibn Giyas, hadasana Abi, hadasana Amash, qala samitu Aba Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala la'ana Allahu sariq. Manzo Allah ce Allah ya tsine ma barawo. Kagan bai ayyana waye ba barawo, don barawo ba ruwansa, kuɗin fakiri ne, kuɗin marayu ne, sata zai yi. Allah ya tsine ma barawo daban da wani barawo ne ka tsine masa, ba ɗaya ba ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya sa shi barawo ya sirku baizatan, zai sata kyallin takuba, ba ce kwai ba, bai da wai suna ce kwai, amma magabata sun fassara ba kwai ba.
نعم.
To ko da wanda suka fassara kwai mubalaga ce, zai sata abin da bai kai kawowa ba a yanka masa hannu.
نعم.
Amma kalma bai za zo yasruku bai za ta zai sata kwai ko sata kyallin takuba sha fatukta ya dahu sha a yanke masa hannu, saboda abin bai kai kawo ba. Wa yasruku habla, isata igiya da bai kai kawowa ba a yanke masa hannu, fatukta ya dahu. To kala Amash wanda ya rawaito hadisin ce kanu ya rauna su suna ganin kalmat bayda annahu baydul hadid, kyallin bakin takuba shi ake nufi.
نعم.
Wal habl igiya kuma kanu ya rauna annahu minha ma yusawi darahim, shi kuma irin igiyan ne wanda yake da tsada, wanda in an kima kudinsa zai kai dirham ɗaya.
نعم.
Duk wanda malaman suna gudu ne su gan cewa karaji su ci karo da juna. To kuma mubalaga na nan suna so su ce wato ai mutum ya yanka in ya sata kwai ai ba za a yanka masa hannu ba, in ya sata giya ba za a igiya ba za a, to su ijtihadin su kenan.
نعم. نعم. Igiya. Na'am.
Amma mubalaga ne, ana nuna abin da barawo zai sata bai kai kawo kiman bani adama an yanka masa hannu, shine muhimmi a nan. Su suna so ne kan zahiri ci karo da juna. Na fatan gane. To amma bari yanda yake haka ya daidai yake. Shi san ka duba al'aini ya kawo tafsir ya kai guda bakwai. Wani sun ce abin nan albaidun nan kwai ne, wani sun ce wannan hadisi manzana da ya bar shi a dunkule sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi barawo zai sata abin da bashi da kima ya kai dirham da ya shi a yanke masa hannu. Na fata an gane. Wannan shine abin da ake so a isa da saƙon. Na fata an gane. To za a iya tsine ma barawo a jumlace a haɗe, amma ba aini a ayyana mutum a tsine masa ba. Wannan duk wannan saboda wanda ka ayyana ka tsine masa, la'ala zai shirye shi. Kuma bai kamata kama dan wanka haka bayan da Ibn Nu'ayman ya shagiya ana tsine masa, manzala sallallahu alaihi wasallam ce kara ku taimaka dan wanku da shaitan. Na fata an gane. Ba a tsine ma mutum shi kai ko a ayyana mutum ka dace barawo a tsine masala. Na fata an gane. To sha nan kuma ya ce menene?
باب الحدود كفارة. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن أبي إدريس الخولاني عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس فقال: بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا، وقرأ هذه الآية كلها: فمن وفى منكم فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فأوقب به فهو كفارته، ومن أصاب من ذلك شيئا فستره الله عليه، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه.
Allah yake cewa babu alhududu kafaratun, ma'ana duk wanda ya yi aikin wanda Allah ya sar masa hajji a nan, zina, sata, kazafi, an sar masa hajji a nan, to tashin kiyama an yafe masa wannan zunubin da ya yi. Na fata kuna gane wannan. Mutum ne ya sata, shi aka sayar masa haji, to tashin kiyama ba za ta tambaye shi wannan zunubin da ya yi ba. Mutum ya yi zina masa bulara, mutum ya yi kazafi an sayar masa haji, to tashin kiyama wannan abin da ya yi zai zama masa kafara akan wannan laifin. Ba za a tambaye shi wannan laifin ba, wannan laifin da ya yi. Na so ku gane, kar ku ce kafara baki da ayyukan da ba mutum baya sallah da ya sata an sayar masa haddi, sha ce ya fi masa na tariku sala, ba zai yi ba. Shi ke cewa haddathana Muhammad bin Yusuf, haddathana Ibn Uyayna an Zuhri an Abi Idris Khawlani an Ubadat bin Samit radiyallahu anhu qala kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fi majlis. Yace muna tare da manzo Allah majlisi wuri zama sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah ce fakala bai'uni, ku mun mubaya'a. Bayan an imani to akwai wasu sabin da manzo Allah kan kibanta su su masa wani mubaya'a daban. Wannan darja ne, martaba ne. Allah an la tushriku billahi shay'an, kar ku hada Allah da wani. Duk mutum ya guji shirka shine mutum na ƙarshe. A mutum da mutum ya daina shirka, shi sa kake ga muna masa wazancin shirka. Wani zai ta sallah har ya mutu amma yana shirka, shi bai ma yarda shirka yake yi ba. Wannan dole a fahimta, ba kungiyanci ba ne, ba tarikanci ba ne, ba wani abu ba ne. Allah ya hana yin shirka jama'a. Ba a bota ma shehi, ba a kira Allah shehi, ba za a mai da shehi Allah ba, ba za a masa sujjada ba, ba za a yi tabaruka a kabarinsa ba. Shehi bani Adam ne, ba sai yin da ya kare ba. Ina daga cikin yayuwan nasu. Saboda haka ba dalilin zaka doki siffofi Allah da irin martaba manzo Allah ka ba wani, ka ce kuma wai baka bota shirka, baka yin shirka. Shirka ake yi, a kira wani, a nemo a kira shi a ce agaza maka, wanda wannan shine shirka ainihi. Yake cewa ala an la yushriku billahi shay'a, kar hada Allah da wani, hada Allah da wani hadari na rayuwa. Wala tasriku, kar ku sata, sata ka sace. Na fatan gane, barawo zai sha wahala.
Barawo kuma baya buƙata ko nawaye, ko matanka ne ka sata mata kuɗi zaka biya kudinta ne, dole ne ba da maka sata. Haka da kuɗin babanka ba sata, amma da wannan abu mutum ɗauka dole shi da izininsa. Haka da mace ba da masa tasa kuɗin mijinta, ba ɗauka kaya haka tare da ba izini ba, don an shiru lahira za ta tambaya. To ba kayan matanka kuɗin ba naka ba ne, nata ne, shi da neman izini. Jama'a na san zalimi a cikin ku wanda aikin ku kenan. Eh, ba rance a rance, eh, ƙarfin tsiya ne. Rance daban da sun ita ta zaba, amma ba dalila ɗauki kuɗin mutum kawai kuma nuna masa ƙarfi. Ya ce wala tasriku, karku sata. Sata ba kyau. Sifofi ne na muminan kirki wanda sun daina sata. An gaya ma an ce wani ana cikin wannan halin wani ya shiga wajen manuka ya sata kayan mutane gari. A ce shi ma barawon ne, to dai na da tunanin shi ya doki gari ne ya ci abinci da iyalinsa, wanda ya kawo shi ya ci da wa. Ba darura ba ne mutum ka je ka shiga manika ka ɗauka kayan mutane ka nuna cewa kai gidanka kana kwana yiwa ga ta fasa. Har ka karon kalan mangana ce fakewa ne, barawo ne daga gaske. A ce wai shi kenan shi ya je manika, to wanda kake sata kayansa ka san shi me yake ciki. Qurayshawa saboda ƙin bara da ƙin sata suna da ranar mutuwa in ana cikin zama kasansu. Lokacin Qurayshawa kafin Allah ya tura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hana wannan halin, magidanci bashi da abinci, to shi tattara yaran su shiga cikin duwatsu, ana kira ranar mutuwa, saboda suna gan bara aibi ne, kuma ka dogara da wani aibi ne. In yara suna wasa ce gobe za mu tafi mutuwa, har shiga jeji sai su mutu. Eh, haka suke sunan su ne Qurayshawa ranar mutuwa, don shi ba isa ba, ba Qurayshi ba shi da shi je ce ka ba shi kuɗi, aibi ne a lokacin Qurayshawa. Saboda haka in suna da abinci ba su da abinci shi a tattara ya shawara gobe za shiga jeji a mutu. Eh, annan ne kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da masai a Qurayshawa, Abdul Muttalib da Hashim. Saboda lokacin yara suna wasa ka za ka gaya ma wani za su je su mutu, shi ta kira babansu a ba su kuɗi, a ba su abin da za su ci, amma su ba za su je su yi bara. Mamu ga ciyayi ga abubuwan da ake ci, ka je bandaka mutane ka ɗauki kaya ka ce wai baka da shi, wanda ka ɗauka shi yi mai. Ai barawo zalimi ne, barawo zalimi babu rahama zuciyarsa. Shi ina so shi i mutu, kai ka mutu, shi rayu. Ya ce wala taznu, zina kuma ba ƙaramin hadari ba ne. Mutum yana sai buɗe kofan zina ya fara kallo mata mutane. Shi zina yana da wannan abu. Kuma ba abin da yake sa mutan salihai mutane su kauce kamar zina. Zinan ka mai da shi wasa zai same ka. Da ita mace ko tana ƙarƙashin aure shi ta gyawo hankalinka, ko ba ta son kashe ta san yin da za ta yi da kai a kawo maka hankalin. To ka saya kan wannan abu za ka zo ka yi barnan da babu shi. Zina haram ne jama'a. Yanzu an mai da zina wani abu ne soki, mai da abun abu ne soki. Zinan kuma haram ne. Zina shi ne duk mace da ba daura mata aure ba, in ka sadda ta sunansa zina, ba ku yanga maka. Zina ana yin zina yanzu ba iyaka, kuma ba daidai ba ne. Saboda suna ga mata sun yawa, duk abin da aka yi kuma ba komai, akwai mamuna ga sha. Zina dai haram ne jama'a. To don Allah ya ce wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabil. Amma wasu yanzu da suke da kuɗi da suke da masai matasa da wasu yan boko wanda sun waye matansu ɗaya, suna ganin zina man halal ne. Isa ne man kana zina, e ka isa ne, zinan halal ne. Kuma ba irin cuta da Allah bai nuna mutane ba, cuta na iri-iri ina nan a zube. Zina yana da wahala, she mutum kuma in ba ka yi sa ba, ku roki Allah, Allah ya kare mutum da zina. Zina in ka buɗe kofan ba za ka iya rufewa ba. Zina ba kyau. A gaya maku bara kamar yanzu wata mace tana kuka ta mun tambaya, irin da mutum an kore shi wajen aiki ba iya ce da matan da rana kawai.
Shi saboda irin mutuwan zuciya shi ta je ina ce da ita da safe, ina ce da ita da dare, amma tun ranan ba samu shi ta fiki da bara. Shi zaka gani yanzu ka gani mace da yayanta niki-niki ta zo ta saya tana bara, wasu bayan sallah isha, amma miji na kwanci a gida wa aje a nemo abin da za su ci. Saboda irin mutuwan zuciya sun banza. Gaskiya al'amar mun haka ne. Ko Makka lannan muna wucewa Makka Amina ga zafi na bala'i, shi mun gan yaro bai wuce shekara 5 ba, an sun fita karton kwali shi an kwanta da yaro a ciki a tsakiyar rana lokacin da za a je a yi jifa, yaro yana ihu yana kuka, uwarta tana zaune don a jefa mata riyal, a jefa masa riyal ɗauka. Da mun zo malam za ka yi mamaki, tafiya ma wasu suna mutuwa, amma bahaushiya ta ɗauki ɗanta ta aji yaro bayansa ma zai iya narkewa, saboda Makka in zafi ya yi zafi, kwaltan da aka zuba sabo narkewa yake yi. Amma an zuba yaro don a jefa masa riyal ɗaya ɗaya, yaro lafiyarsa kalau. Da mun je muna mata faɗa, ashe miji mai yana zaune. To wannan riyal da ake jefawa saboda samu sarka. Haka yara za a doki yaran mata, shi a daura masa hannunsu haka, a daura shi a nan, shi a shigar shi a baya, shi a zauna hanya. Yayin da duk duniya suna wucewa, shi ta nuna ita bata da hannu. To duk irin wannan za su zo ta tattara wannan kuɗin kazantan, ta zo da nan samu wani fili a ce ajiya ajiya shi ka wata kuma ta kashe aurenta ta tafi. Abin da ake yi kenan. Wallahi wata nan mun tashi ranar Idi, kowa yana farin ciki, she mun gan wata ana cikin farin ciki, she wata gagora bakinta a tsakiyar al'umma, hawa na biyu a harami, wallahi ta fito da nononta yadda ka san famfo, ta fito da shi haka, ta doki yaro tana ba yaro, to kuma shi ta doki hannunta. Laraban sun wuce ta gyawa, Alhaji sadaka, Alhaji sadaka. Shi bararbe wai ce he shaza, he shaza, saboda yana gan annunta ma wani cuta ne, wani kyansa na hannunta. Yaren da kake shi suke yi, shi a gan ka kada dabba duk ne. Na fata kuna gane. Shi a ce Alhaji, Alhaji sadaka, Alhaji sadaka. Wani abin da ake yi kenan. Allah Ubangiji samu mu gama lafiya. Son banza ne, son banza ne, ba wani abu ne, son banza ne, son banza ne ake kawo wannan. Yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wa hadhi aya kullaha, shekara ta ayan baki ɗaya. Me aka ce? Ya ce faman wafa minkum, wanda ya cika wannan mubaya'an, bai sata ba, bai yi zina ba, fa ajruhu Allah, Allah zai saka masa. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda yayi wani abu a cikin wannan aikan, fa ukiba bihi, shaka sanar masa hajja nan duniya, to fa huwa kafaratu, shine abin da za a yafe masa, shine yafiyansa. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda yayi wannan ɗaya daga cikin wannan abubuwan, fasatarahu Allah alai, Allah bai sa an kama shi ba, ba yayi zinan ba, kama shi ba, yi masa komai ba, to wannan Allah yana so ya masa sutura nan duniya ne. Jama'a ku gane wannan. Matasa za ga in an zauna an yi zina na bari labari a abokanai, a ringa fada wannan yarinya ma ya gama da ita. To duk mutum da ya fasikanci ba kama shi ba, yarinya ba ta yi ciki ba, ba gane ba, to ana so a yafe ma ne. To kai kokar ka rufe kanka shiri. Shi je ci fasa tarallahu alai, Allah ya masa sutura, ba shi kafara ba. In sha'a Allah ya so gafara lahu, zai yafe maka in ba kai tuba ba ka mutu. Amma daman kai tuba mun ta kare. In ka mutu to Allah ya so ya yafe maka. Wa in sha'a azabahu, in kuma ya so shi maka azaba. To kara saman irin kaba'ir nan kayi kasha, domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ashe mazinaci za a iya sa shi a wuta, Barawo za a iya sashi a wuta, zabin Allah ne. Sa'an ka shine ka yi tuba ka daina. Amma yanzu ai ba sata makawa ake yi ba, kashe mutum ake yi, zalunci ake hada da sata, a kashe mutum a ƙwace dukiyansa. Maimako a kama shi da ƙarfi a karɓi kuɗin a bar masa rai, sha an kashe shi, sha doki kuɗin. Sata mana wuce hankali inda ake yi kenan. Allah ya mana sutura. Na
باب زهر المؤمن حما إلا في حد أو حق. قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا عاصم بن محمد عن واقد بن محمد سمعت أبي قال سمعت أبي قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع: ألا أي شهر تعلمونه أعظم حرمة؟ قالوا: ألا شهرنا هذا. قال: ألا أي بلد تعلمونه أعظم حرمة؟ قالوا: ألا بلدنا هذا. قال: ألا أي يوم تعلمونه أعظم حرمة؟ قالوا: ألا يومنا هذا. قال: فإن الله تبارك وتعالى قد حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم إلا بحقها، كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. ألا هل بلغت؟ ثلاثا. كل ذلك يجيبونه: ألا نعم. قال: ويحكم أو ويلكم، لا ترجعن بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض.
ina daga cikin sakonnin ƙarshe da manzana sallallahu alaihi wasallam yake ma Kurishawa, Larabawa sun hadu, ya san tabi'ansu. Da Larabawa kabilan da yake da ƙarfi she fada kan kabilan da ba su ƙarfi, ya karkashe su, ya doki mutanen. Aikin su ke na zalunci da kuta tarik, a yanke hanya wanda yake da ƙarfi doki dukiyan wani. Shi musulunci manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo ya masa saiti. To saura wata 3 zai bar duniya, she koma yana bar masa wasiti na ƙarshe. Wannan tabi'an ko ya bar duniya kar sake koma a yi shi. Wannan tabi'an shi ne yake sai gaya al'ummansa kafin bar duniya. Sun banza da mutuwan zuciya da kisan kai, wanda yanzu barayi shanu daban su zo su kashe bafulatani na kiwonsa, a kashe shi a kwashi shanunsa a tafi. Shi ya mutu, wanda yake barawa ya je sayar da shi da ya gani dama, ya je yi zina da kuɗin da shan giya. Kuma mutane gang suna na yanzu, manyan gang wanda da muna jin shawaje, shi su tare hanya su kashe mutum su doki kudinsa su je su kashe, kuma su kashe kasu taka su tafi, ba wani abu ba ne. Dob da za a yi sallan nan, wani daga cikin ɗaliban jami'a ya je Gombe ya yi wazi, ya je ya yi karatu zai tafi, barayi ƙananan barayi suka dakata da shi. Ha kawai na aska kama su gani, aka harbe shi aka kashe shi. Kisan ya zama su giri su kisa, shi ba su sata masa kayan ba, bai ma kuma aka harbe shi kawai. Talibi ya yi karatunsa ya fara da'awa kenan, fara harbinsa saboda yara kanana da wansu da aka koya masu gini, zuba da gini ba wani abu ba ne. Yawan na sace-sacen mutum kana so ka kashe wani ka rayu, ka san kai ma kare kake yi, don mai wani zai mutu kai ka rayu? Na fata an gane. To wannan sako ne shugaban talikai ke bayarwa duk arnan duniya su ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi annabi ne mai rahama. Duk ƙarya suke yi da demokrasiyan tsiyan banza da suke faɗa cewa demokrasi shine ke kawo zaman lafiya, demokrasi ke kawo musawa. Wallahi addinin manzo Allah shi ke kawo zaman lafiya. Demokrasin ba tsine juna ba, mai aka yi duk kowane yaro zai zagi babba ko ya tsine ma junansa, a ringa ci mutunci mutane. To ku duba yadda addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce babu zahar mumin heman, ya ce bayan mumini ma'ana gangan jikinsa kariya ne, ba dama a ci mutuncinsa a dake shi. Ku ji wannan magana, mumini musulmi ba dama ka ji masa ciwo a gangan jikinsa, shine wasafa wannan hima bayansa ba dama ka masa bulara ko ka dake shi da wani abu, Allah ya riga ya masa kariya. Shi da abu ɗaya illa fi haddi, ko kuwa haddi ne in ya dake wani a mar masa, dole mutum ya dake wani a mar masa.
Wannan mayarwa ne, haji kenan. Au hakku, ko ya shiga hakkin Allah, ya shiga hakkin Allah ya yi zina, shi asar masa haji. Wannan abu biyu, in ba barawo ba da za a yanke masa hannu ko ya yi zina, shi ma a masa haji. Wannan ne. Amma haka kawai ka jima dan wanka ciwo ko ka daka, to wannan baka da dalili shi lahira. Lahira za ka yi bayani wanda ya jima dan wansa ciwo. Barantana yanzu ba ciwo ake ji ba, bindigogi ake da shi. A kama mutum ko yana wucewa da taya, fashe masa taya, ya je accident mutu, a zare kuɗin. Wannan abin da ake yi kenan. Kuma abin mamaki, abin mamaki, da waje muke ji. Yanzu ma an yi accident kaje, ba wai mutane na ake zuwa taimake su ba wanda suka accident, shi ana duba a jihunsu ne. Ga Alhaji Ado lanna za mu tafi abin nan Abuja. Wallahi saboda accident, zafi accident, inji ma mun gaishe ya rataye akan abin nan ice, injin ya fita daban, mutane sun mutu, wannan ba ya yanke, amma kowa ya zo ana kallo. Wannan abun cutan ya isa, ana zuba ido ana kallo yadda aka mutu, ba wani mutum da yake taimaka ya kawo masa agaji. Wannan wani cuta kuma ne ke gyaraba mu da kawai an samu gobara lokacin ba motan gobara, in an ce wuta shi ka gan kowai je doko rijiya, ruwan rijiya a za kashe wutan. Tawana labir wa takwa. Yanzu ba wannan ba ne, in gobara ke yi sha zuwa na zuba ido, to sata ka zo yi. Kasuwa nan lokacin mutane suna kuka, wasu kuma suna sata kayan mutane. Haka ne accident an mutu yanzu, babin da ya kawo mutum accident ina so fike ne sata wayan da yake hannun mamacin. Wannan rayuwa ni na kasa gane wani irin al'umma mene ne kuma lalacewa ya kai gayan da ba yanda za a yi. Tambaya dora nan muna so a nemo a doko mara lafiya, wasu sun mutu, motan da za a ɗauke su a tafi ko ya zuba ido. Na gan wanda dan tarbi, na ce yi maka bara nan ko ka taimaka. To me kake so a duniyan nan? Ya zo ya rige rigansa yana wai shi zikiri ke yi, ga dan wanka ina neman taimako, wani ya mutu. Wannan wani rayuwa ne. Dan wanka ka taimake shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaka dan wansa mai ido ko kaya ya hau da shi kan dabbansa, kana da lada. Amma wallahi accident yanzu kowa kallo yake yi. Lannani da man Jafar za mu tafi a nan Kasna, da safe muka tashi, irin mota masu tashi daga Zaria da wuri, shi suka accident. Accident na ashe mai ina cikin jin, shi motar ya kama wuta. To kofan wanda suke kofan farkon ya buɗe, ina sai fita, amma ya ji ciwo ya fito ya fada kasa, wutan kuma ya kama. Ina ci a cece ni, wala mutane suna kallon su, wala wutan ƙone shi yayi. Kafin mu zo ya riga ya fara konewa. Wallahi mutane sun fito da gonaki, ko yana zuba ido. Yanzu wannan lalacewa kai ka je ka taimaki dan wanka ma ba za a yi ba. Ka taimake shi lokacin za a iya zuwa da ƙarfi a ƙwace shi. Amma haka suka ƙone suke ta fashewa cikin mota. An zo ana duba ana kallo. Tambayi a dole nan ligansa gini yayi. Na ce a tube mu kwaso su mu sa su a mota. Wallahi jama'an da suka zo rabi ba san ma me ake yi ba. Ana so na a ganin kuɗi ya faɗi ko wani waya. Hatta wajen gawaki, wajen makabarta yanzu sata an sata ake yi da wajen wanka gawa. To wannan al'umma shi dai an sake tafiya. In dai ba sake tafiya ba, wannan shine gyarabawa daga Allah, mutuwan zuciya. Shi arne dan wuta, mutum da zai shiga wuta yana da kwanci hankali. Kai kake tsoro Allah ne kake da fargaba, kana gan cewa ka mutu akwai lissafi. Amma arne wanda dan wuta ne baya jin wani abu a zuciyarsa, yana da kwanci hankali. To wannan cuta yake so ya shiga mu, ya shiga mana. Ba ma damuwa cewa Allah fa zai tambaye mu. Mutum da bai yarda da lahira ba, bai yarda da wutan ba, kwanci hankali na gare shi. Ko mai zama shi ka gan zuciyan ya mutu. Amma duk mutum da yake tuna lahira, ko yayi wani abu shi ka gan ya firkita yana kuka, ina tuna. Amma yanzu zuciyan ya riga ya mutu, baya tuna lahira, to dan jahannam ina da kwanci hankali. Shi bai ma yarda ma lahiran da wannan duk kwanci hankali ke da shi, baya fargaba saboda Allah ya tana da masa wuta. Wannan shi na ke ciki a ce wajen makabarta ne ko ina sata ake yi, abin da ake yi kenan.
To ga lanna wala abun ya bani mamaki. Accident mutuwa kuma aka yi, wallahi ko wanda nan daga bakinsa da hancinsa ya yanke, jini na zuba. Motar madda za a sa da shi ko yana ya tafarraje ina kallo. Shi ka ci ba mumini ba, shi ka ci ba musulmi ba. Ko arne ne ka gan shi wannan halin ana suka kece shi, arne ka kece shi, sau ba san ƙarshen rayuwarsa yadda zai kare ba. Abin da ake yi kenan. To yaushe mutane za su zama mutane? Inda lalacewa ya kai wannan gaya, Allah ya kare mu. Shi na manzala sallallahu alaihi wasallam ce zahar mumin hima, ya ce gangan jiki mutum ma na bayansa abun karewa ne, ba dama ka dake mutum ba gari ba dalili, duka mutane babu shi. Amma yanzu miye ba yi shi ga mutum a ce dan daba na cikin gari, ina da ukansa, ina komai, kana kwance da dare zai da dake ka, ji maka ciwo, shi dan daba ne, kuma yana da iyaye, unguwa na san shi, iyayen sun kare shi. Alfahari ma ake yi, yan daba unguwa mu sun fi yan daba wani unguwa. Wannan shine ainihin jahiliya kafin zuwa manzo Allah sallallahu. Wannan shine asabiya, wannan shine kabilanci, wannan shine hauka. Wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yake shi. Ya za a yi mutum ina shan ƙwaya, ina dabba, ina kashe mutane, kuna masa kariya, kuna alfahari da su. Yaro ya fito ba dama, in sun fara faɗan nan duk wanda suka wuce, ko kana ciki ko baka ciki, sai sun dake ka ko suka kashe ka. Kuma an san iyayensu, an san gidajensu, amma ana alfahari da su. To ka ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zahar mumin hema, gangan jiki mumini musulmi abun kariya ne, ba dama ka taba lafiyansa, ba dama ka taba lafiyan dan wanka musulmi, la jikinsa wala mutuncinsa, ba dalili da zaka taba mutunci dan wanka. Ya ce hadasana Muhammad ibn Abdullah, hadasana Asim ibn Ali, hadasana Asim ibn Muhammad. Kaga akwai Asim ibn Ali, akwai Asim ibn Muhammad. Su yan wan juna ne. An Wakid ibn Muhammad, ba na Wakid Laisi ba ne. Akwai Wakid wanda waje mai sira, ina da ƙarfi wajen sira, amma wajen hadisin sa ba shi da ƙarfi. Ti samitu abi kara Abdullah, an yi mutlaka Abdullah Ibn Mas'ud na nan. Kara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada, sauran wata uku zai bar duniya, zai koma yi wasici na ƙarshe. Lokacin an yi imani, an yi komai, amma dan adam kullum shan jaddada masa imaninsa. Kar ka ga kayi karatu kenan za a magana mutum ya ce ayi mun alhamdulillah, alhamdulillah. Dan adam zuciyarsa yana buƙatar kullum shan wanke shi shan ga, amma kana nan lalacewa zaka yi kai kadai. Fi hajjatul wada, shi manzo Allah ya ce Allah ayu shahr ta'lamunahu a'zamu hurmata, ya ce wani wata ne ke da alfarma wanda Allah ya hana kara zuba da gina a ciki? Wani wata ne kun san cewa yana da girma, ina da alfarma? Karu ala shahruna hadha, cikin shaharin hajji wanda muke ciki, Allah ya hana yaki a ciki, ina da alfarma. Wannan watan da muke ciki lokacin ana hajji kenan, ana hajjatul wada. Ce kalu ala ayu baladin ta'lamuna azam hurmatan, ya ce kun san wani gari ne Allah ya masa kariya, ina da alfarma, ina da girma? Sun ce ai baladina hadha, wannan garin da muke ciki, garin Makka na Allah ya masa kariya, ba kashe sun saye, ba a girbe ciyawa, ba a yi farauta a ciki. Wannan gari ina da abin da ake kira haram, kariya. Sun ce ala baladina shine Makka. Karusha ce Allah ayi yawmi ta'lamuna a'zam hurmata, wani ranaku ne nan? Malamai sun ce yawm nan ranaku ne, domin in ka bambanta ranar idi ka ce fi ranar Arafa, hadisi kuma ya zo ya ce babu ranar duniya na da ke ranar Arafa. To waɗannan ranakun aji shi ake nufi, ranar Arafa da ranar idi da kwanakin da suke bin su, su ne kwanaki masu alfarma. Na fatan gane. Ala ayyum ta'lamuna a'zam hurmatan, shin kun san cewa wani rana ne ya fi girma, ya yana da alfarma kamar wannan ranakun da ake ciki? Saboda ranakun Mina ne, ranan Arafa, ranan idi, ranakun jifa. Waɗannan ranakun daban suke da farkon ƙarshe, wannan goman ƙarshe da muke ciki. Abun bakin ciki, wani bai ma san me ake yi ba, wani bai san wannan kwanaki goma, bai san me yake ciki ba. Da mutum ya sani ai ba zai ganganci ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Mutum da zai yi wani aiki a cikin wannan ranakun ikama wanda ya samu daidai aikin wannan cikin wannan watannin, mutum da ya fito da dukiyansa da rayuwansa ya tafi fagen yaki zai kare ajini, bai dawo da dukiyan ba, rayin sama bai dawo ba, to shi darajar da za a ba shi daidai yake da wanda yake alheri a cikin wannan wata. Amma wani yana nan jinjirin bai san ma me ake yi ba. Bara ana azumi Arafa na gan wani ina wuce a nan taraka ina cin masara. Masara abinda zai buɗe baki ma babu, amin na cin wannan abun nan. Saboda irin waɗannan ku gaya al'umma kar ne fiki da gargajiya, fiki da gargajiya da iyaye da kakanni iki yin azumin Arafa. Don azumin Arafa nan ina yanki ina gafarta ma shekaran da ya wuce da shekar mai zuwa. Kuma aiki alheri a cikin wannan watannin daban suke. Yin sadaka, saiwa a dare, tilawan Qur'ani, salatu annabi, duk ai manzan ya ce a'mal salih. Saboda duk wanda ya sakaici lalan shekar mai zuwa ba zai same ka ba, zaka mutu. Mutuwan kuma ba a aiko takarda ba iyayenka ko a baka cewa wannan shekarar zaka mutu, an laba shi da wannan lokacinka. Na fata kuna gane wannan. To duk wanda zai yi ƙoƙari yi ƙoƙari sake zuciya ake alheri. To amma yanzu har yanzu abu mamaki ne wallahi, in kana duba ke she kana duba talabijin yanzu namu wanda aka yi na yake da alaka da anan arewa, talabijin da wanda ake ce na musulmi ne, ai zaka zuba da awaye. Za a gan ba abin da ake she kiɗa kiɗa da soyayya mata da makekin tabaro. In ba ci wani makekin tauro shi ka ce kyanwa, irin waɗannan masu wanda ake rasa masu me sunansa karton, me ake rasa ma ne ake abin nan. Mutum ba abin da ake duk a ranakun da muke ciki za a gani ba abin da ake soyayya, ina son ka, ina yi kaza kaza kaza, iskanci iri iri. Dama turawa sun kawo na lalace waɗannan abubuwan kuma an yarda. In kana gan suna kara tambayoyi wanda suke tura mata aure ne da maza da wannan iskancin kiɗa da iskanci shi na jinin. Wani abin da ake ciki kenan. Tarbiya da ba zancen tarbiya, don mata da yara gindin talabijin irin wannan na suke. Ba abin da ake koyewa na sherawa, rawa na rashin mutunci, kuma da soyayya a ringa koya ma yaran za su yi soyayya da yarinya da yadda za a kashe aure. Maganganun banza ake yi. Abin zai maka mamaki. Ike cewa shi na ake cewa wai malamai sun damu an ce kara gina wurin Film black kara gina.
Film Black.
A'a, mu yi shiru. Har wa ana buga ƙirji cewa mun ba san me muke yi ba. Kar mu sani. Wani sani manjikis yake cewa Allah ya sa ba na ganin fuskan zalimai, ya fi mun ciwo, ya fi mun daji ma da na zama makawo ba na ganin fuskan zalimai. Duk mai hankali, duk mai hankali, ko irin buɗe talabijin ka buɗe wani wuri da ake abubuwan zaka zuba da awaye. Rayuwan kenan, rayuwan yake kenan. Abin da Kwame Nkrumah ya faɗa kenan lokacin da yake wani kutuba, yake cewa kar ku zama kamar mutanen zaye, a waye gari rawa da dare rawa a tashi da ya ce ku yi karatu, ku yi ku zama mutane. Ya za a yi film yaran mata su fito ko ina ba tare da iyayensu ba, su zo ba garinsu ba, ba kasan su, an yi tintirin do ana fasadi, a ce wannan nema abinci ne. Kuma duk wanda yake kare wannan ya ko Qur'ani rantse cewa ba abin da ake yi ba kenan. Yaran mata daban da ba su ki iyayensu, a zo a yi tintirin do bas da kowa, ba abin da ake yi, faskanci da ya mutafaka alaihi ne. To a ce kuma wannan shine neman arziki. Inda waɗannan shine neman arziki, da yanzu Hindiya da film neman arzikin da Hindiya da yanzu sun shiga arzikin da babu shi. Tun kuna fici-fici kuna gan Hindiya, me suka karu? Yanzu ma sinta abinci abin nan juji ake yi. Ku ce wai abin nan, ku duba ƙasashen Larabawa, akwai waɗanda ake film kamar Misra. Me ya tsine na masu? A ringa duba kasan, duk kasan da ake yi da burin film da turawa suke yi tsirara.
To Afirka na akwai kasan da suke Broomfield wanda sun hada kai da wasu 'yan Najeriya. To wannan Broomfield an gina wannan gida na nan, ba za a zo a yi ba. Shi kenan she mu zauna mu yi shiru, so ku ne 'yan gata. Shi kenan ku zo ku ringa fasadi a ban kasa. Daidai da sakace, sakace daga waje ake kawo ma sakace, waje ake kawo sakace, sun ke sakace daga waje ake kawowa.
Sun
Ana zaune shirawa shi wannan iskanci a ce wai yanci. Bature ai wasu ne suka lalace, wasu suke jirgin sama, wasu suka yi jirgin sama, wasu suka yi kwamfuta. Waɗanda za ka same su masu ba su lokaci mashe she ilimi. Mu ne mahaukata kawai baka ke bam san komai ba har a goye bayan su. Neman suna ne wannan, don mu za a goyi bayan waɗannan abubuwa? Saboda me? Akan me? Ka ɗauko abin da suke ka zo ka duba. In dai film zai kawo arziki, a je Hindiya, a je Hindiya da ba talauci. Tun da Allah ya harce duniya na ga in dai zamanin yanzu ne akwai film da ya kai wannan. Gidan kowa akwai da me suka yi? Balma wannan shekaran ruwa ma ke fara dugun ruwa ma neman sa ake samu ruwan da za a sha. Yana za ku kawo mana bala'i. Wannan fitinan da muke ciki bai ishe mu shan sokoron Allah. Istiza bi Qur'ani suke yi, Qur'ani ake izgiri da Qur'ani, Qur'ani ake izgiri da Qur'ani. Saboda ku ba ku da lokaci ku ji. Wani yaro ne da nake cewa in saurayi, wallahi izgir ake yi da Qur'ani. Ma wannan za su rinka kai ziyaran wani, su kai ziyarar wani, wai a ce wai su ne mutanen nagari. Bismillah, ba ko yana da yayansa ba. Ku ta yi. Ike cewa Allah ayyomi ta'lamuna a'zam hurma, wace rana kuka yi ina da girma kuma ina da alhurma. Karu Allah yawmina haza, ya ce wannan wurin da ake ciki. Kara fa inna Allah tabaraka wa ta'ala kad harama alaikum dima'akum, Allah ya haramta maku zuba da gini mumini, zuba da gini. Ku saurayi ku ji, ko me dan wanka ya da zuciyanka zuba da masa gini tashi hankali ne. Ba dalilin da zaka jima dan wanka ciwo barantar ka kashe shi. Zuba da gini dan wanka barawo sani duk barayin da suka kashe mutane ko suna fashe hanya kan samani sun sha, wallahi ko sun sha nan duniya ba sha lahira ba. Kagin dan wanku wanda ya gama jami'ar islamiyya gidansa aka sallaka, ba abin da ya yi, aka zo aka doki ƙaho an duba na aka soke. Ba irin manyan da ba mu ganta aka san ba, shekaru 3 da ya wuce aka zo aka fito ma da yaro, mu ce me ya maka ka kashe shi? Ina saye mutum lokacin matarsa tana tare da shi, matan ta yi bari da muna saman matan gininsa, ashe ƙaho aka soke. Ba hanyar da ban bi ba sar masa aji ya kare, ba wanda ya damu. Rai yanzu ba komai ba ne. A kashe mutum, a sata, a sallaka gidansa, a ci mutuncinsa, ba komai. Wala jami'an tsaro su san cewa ba yanda za a jami'an tsaro samu ladar duniya da lahira shi sadda dokan da Allah ya ce a yi. Mutum ya kisan kai inda yana da gaskiya a nemo, Allah baya son zuba da gini, a nemo zuriyansa a tabbatar da abu. Amma bar kowa ya ci barkatai da yadda ake kashe mutane, farautar mutane, a kashe mutane, su makansu ba za su fita ba. Saboda dole ne shi an kafa dokan da za a daina zuba da gini. Yake cewa ginin ku haram ne, wa amwalku, dukiyan kuma haram ne. Ba dalilin da zaka sata dukiyar mutum ko ka ci shi wata hanya, ko na kasuwanci ko na kuɗin gwamnati ka ɗauka ya zama naka. Ana fada barayin gwamnati zaka yi mamaki, hankali ma zai ɗauka ba mutum sata wannan kuɗi tafi da shi na. Ka ga Allah, manzo Allah ya ce dukiyar mutane yana da mutunci, haram ne kuma a taba. Wa ardun mutunci mutum, yanzu za a zage mutum mashi, a zage iyayensa, a ci mutunci iyayensa, a zaga, a zaga dare, kuma ma karya ne ma a zage mutum dan gidan waye ne, waye waye shi, waye waye shi, waye ya fito sama ya dire. Ba wani mutum da ya fito daga sama ya dire, ba wani mahalukin da yake sama ya dire. Inna akramakum inda Allah atqakum. Babu shakka babanka babban malami ne ko wani mutum da ake kyauta mazato ne, ba zai iya shiga ka da ajana ba. Iyakat manzo Allah haka ya ce da na Fatima, la ugni an kai la yawmal qiyama, la ugni an kai yawmal qiyama. Ce da na Fatima ba zan ki yi mani farko ki bi Allah, in ba ka ba abin da zai ma. Haka ne lokacin da aka tura Usama zai ceto wata bakuresha ta sata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahi La Fatima bint Rasulullah saraka laqata yadda da mun yanke masa hannu, mun yanke mata hannu. Saboda ka ba wani dangi da wani mafita mutum ta kama da shi ya abin da ya gani dama. Ka gan ko yana da mutuncinsa, ko mutum ne ba san shi ba, yana kwanci a titi yana da mutuncinsa, yana daga cikin hurma bani Adam. Ila bi hakiya shi dai hakkin nan ya shiga hakkin wansu. Ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Ka gan ban kwana ne wannan. Manzala yana koma da bani Adam sai tina Allah. Zuba da gini, cin kuɗi mutane, kashe mutane, shiga mutuncinsu. Ya ce addinin musulunci bai sa wannan ba. Har ba tana zuwa ce Turai su so mu ne Boko Haram, duk wanda bari gemu terrorist ne, wanda ya bari kaza addini ma shine terrorist. Wannan kin Allah ne, kariya suke. Inda muna da wanda ba sa ji sun kauce, kuma kuna da su a can fiye da namu kafirai. Mutum ne zai sha kwayansa ya shiga abin nan makaranta, yara da ba su sai komai ba, primary ko wanda ke ƙarƙashin primary, kafin primary mai sunansa nazir, wanda yara ba sai komai ba, jinjira jinjira ne ana rataye masu dan abinci, zuwa za a yi fafafa kashe su, a kama shaci fur ba ya ji hankali ne. So nawa kuke da shi? Banda jini Muhammad sallallahu alaihi, ku kalle mangar manzo Allah, da ba ku san manzo Allah, ku karanta kalmominsa. An fito da shi a kasansa, an kashe masa zuriya, an ji an bi shi an kashe shi, ya zo ya samu iko a kansu, ya yafe masu. Ya kuce kuma manzo Allah terrorist, akwai terrorist fiye da kafirci? Ta zuba da gini, fitina iri iri, ba kafirci ba ne, ba kin Allah ba ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal balagtu, ya ce Allah shi na isa da sako. Kullu zalika yujibuna, wa sahabai sun ce na'am Allahumma na'am, ka isa da sako. Kala wai hakum, wannan wai hakum kalmar da rahama ne. To wai hakum ma nan ke to da ku, amma kalmar rahama ne. To wai lakum shine kuma kalmar azab. To rawi bai ɗauki ɗaya daga cikin ku ya ce la tarji'una ba'di kuffaran yadribu ba'dukum rikabi ba'di, kar ku kuskura ku koma bayan na bar duniya, ku koma irin rayuwar na da wasu shashe su kashe wansu, wasu shashe su kashe wansu, kamar yadda muke yanzu. Waɗannan Daesh da Boko Haram, ai ba wanda suke kashewa shi dan wansu musulmi, ba wanda suke kashewa shi dan wansu musulmi. Wai katilul lazina yaluna kum, mu ne manya manyan kafirai, a fara kashe mu. Eh, haka zayyana shaitanu amalan. Eh, wai katilul lazina yaluna, mu ne kafirai. Har yanzu musulmi suke kashewa. Abin da manzon Allah ya faɗa, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum rikabu ba'd. Ya mutum da yana da tauhidi, ina sallah, ina azumi, ina komai, baya shirka, ka kafirta shi. Ya zaka kafirta mutum? Me yayi ma? Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.